A wannan ƙarni da muke ciki na 21, wasu daga cikin kamfanonin fasaha sun canza yadda ɗan adam yake gudanar da rayuwarsa. Daga ciki akwai Amazon, Apple, Microsoft da kuma Google, Facebook da kuma Tesla. Kowanne daga cikin waɗannan ya zama kamar kamfani mai muƙami a masarautar fasahar zamani. Amma tambaya ita ce, shin su jarumai ne ko kuma masu mamaye kasuwa ne? Masu ƙirƙira ne don ci gaban ɗan adam ko suna yi ne don su samu iko akan mutanen duniya? Domin warwarewa da kuma fahimtar hakan, dole ne mu kawo muku ɗaya daga cikin manyan labarai da suka faru a duniya. Labarin kafuwar Amazon da kuma wadda ya kafa ta. An haifi Jeffrey Preston Jorgensen Jeff Bezos a ranar 12 ga watan Janairu shekara ta 1964 a garin Albuquerque na New Mexico ta ƙasar America. Mahaifiyarsa tana 'yar shekara 17 a lokacin da ta haife shi, kuma a lokacin tana makarantar sakandare. Mahaifinsa Jorgensen bayi da kuɗi, sannan kuma yana da matsalan yawan shaye-shaye, dalilin da ya sa auren nasu bai daɗe ba suka rabu tun yana jariri. Daga baya mahaifiyarsa ta aure wani mutum mai suna Miguel Bezos. Mutum ne ɗan gudun hijira wanda ya gudo daga Cuba zuwa ƙasar America. Bai wani iya Turanci ba, amma duk da haka ya yi aiki tuƙuru sanda ya koyi engineering, kuma ya rungumi Jeff a matsayin ɗansa na cikinsa, duk da cewa ba shi ne ainihin mahaifinsa ba. Daga nan ne sunansa ya koma Bezos. Yaro mai hazaƙa da sha'awar fasaha, ya tashi a jihar Texas, inda ya ɗan nuna alamun basira tun yana ƙarami. Ya ringa nuna sha'awar koyon injiniyanci, yana da sha'awar ƙirƙiran abubuwa, har da waɗanda ma ba su da ma'ana. Ya iya gina ƙararrawar ƙofa tun yana ƙarami, wato door alarm, domin ya hana 'yan uwansa shiga ɗakinsa. Sannan kuma ya ƙirƙiri solar cooker, wato abin girki mai amfani da sola. Ya mayar da ɗakinsa kamar wani ɗakin gwaje-gwaje na laboratory lokacin da yake makarantar sakandare a Miami. Ya zama ɗalibi mai hazaƙa sosai kuma ya kammala karatu a matsayin best student na shekarar da ya gama. Bayan kammala sakandare, Jeff ya shiga Princeton University, a inda ya karanti Electrical Engineering da kuma Computer Science. Ya kammala karatu a shekara ta 1986, kuma bayan jami'a ya fara aiki a wasu manya-manyan kamfanonuwa. Daga ƙarshe ya shiga wani kamfani na zuba hannun jari. A nan ne ya zama ɗaya daga cikin matasa mafiya hazaƙa a kamfani, har sanda ya kai matsayin mataimakin shugaban kamfani, wato Senior Vice President na wannan kamfani. A lokacin yana da shekara 28 ne kacal a duniya, kuma a nan ne ma ya haɗu da matan da ya aura. A tsakiyar shekarun 1990, intanet ya fara girma cikin sauri. Shi kuma Jeff Bezos ya lura da wani abu mai ban mamaki a girman intanet. Ya lura da cewa girman intanet ya kai sama da fasin 2,000 a duk shekara. Wannan shine abin da ya sa ya fara tunanin wata babbar dama. Wani kasuwanci za a iya ginawa a kan intanet? Ya yi bincike kan manyan kamfanonin sayar da kaya a wancan lokaci. Ya gano cewa babu wani babban kamfanin sayar da littattafai ta yanar gizo. Daga nan ne ya fara samun idea na tunanin fara kafa kantin littattafai na yanar gizo. Duk da cewa yana da aiki mai inganci a kamfaninsu, sannan kuma yana samun albashi mai kyau da kuma matsayinsa na mataimakin shugaban kamfani, Jeff Bezos ya yanke wa kansa wata shawara mai ban mamaki, wanda ko shawarar ita ce shawarar ajiye aikinsa domin ya fara kasuwancinsa. Mutane da yawa sun gargaɗe shi cewa fa zai iya yin asara, har shi ma ya yi tunanin cewa akwai yiwuwan kaso 70 zai iya faɗuwa, amma sai ya ce zan gwada. Ya bar New York tare da matarsa suka nufi Seattle, inda yake ganin akwai ƙwararrun ma'aikatan fasaha da dama a can. A can garin da ya je, ya fara aiki daga ƙaramin gida har ma da gareji. Ya rubuta tsarin kasuwancinsa a hanya road trip daga New York zuwa Seattle. Sannan kuma ya fara gina software ɗin kasuwancinsa da kansa tare da wasu ma'aikata. Kuma domin rage wa kansa kashe kuɗi, shi da kansa yana yin wasu ayyuka. Sannan kuma ya yi amfani da ƙofofi a matsayin tebur. Ya ci gaba da aiki ba dare ba rana, kuma ba tare da tsayawa ba.
A ranar 6 ga watan Yuli shekara ta 1995, Amazon ya fara aiki a hukumance, kuma an fara shi ne a matsayin kantin sayar da littattafai na yanar gizo. Sunan Amazon an ɗauko shi ne daga babban kogin Amazon domin ya nuna girma da ƙarfin da suke so su gina a duniyar intanet. Bayan wasu kwanaki kaɗan suka samu suka sai da littafi guda ɗaya, wanda ya zama shine littafi na farko da suka fara sayarwa a kamfanin, kuma shine farkon tarihin babbar manhaja ta farko ta saya da sayarwa a yanar gizo. Bayan Amazon ya fara a shekara ta 1995 a matsayin kantin sayar da littattafai na intanet, mutane da dama ba su yarda zai yi nasara ba, amma Jeff yana da wata manufa guda ɗaya. Yana tunanin cewa nan gaba kaɗan mutane za su daina zuwa shaguna, za su dawo sayan komai a intanet. A shekara ta 1996 zuwa shekara ta 1997, Amazon ya fara samun ci gaba sosai daga sayar da littattafai kaɗan, mutane sun fara yadda da shi, sun fara amincewa da shi. A shekara ta 1997, Amazon ya samu damar shiga kasuwar hannun jari na IPO, inda suke sai da farashin share guda ɗaya a dala 18, wanda ko nan take suka samu nasarar haɗa dala miliyan 54, dalilin da ya sa Jeff Bezos ya fara zama miliyoniya. Amma duk da haka har yanzu Amazon baya samun riba sosai. Duk da haka Jeff Bezos yana mai da hankali wajen ingantawa, tabbatar da yarda tsakaninsa da customers a maimakon mai da hankali kan riba kai tsaye. A farkon kasuwan iya littattafai kaɗai ake sayarwa, amma Jeff Bezos ya fahimci wani abu mai muhimmanci. Idan mutum zai iya sayar da littafi a online, to zai iya sayar da komai ma. Daga nan ne Amazon ya fara faɗaɗa kasuwancinsa zuwa kan waƙoƙi, fina-finai, kayan lantarki, kayan gida, gema-gemai ko kuma in ce games da kuma softwares, wadda ko hakan ya bashi nasara a cikin shekaru kaɗan ya zama the everything store, wato kantin da ake siyar da komai. Babbar manufan Bezos shine customer obsession, domin ya gina Amazon bisa wata ƙa'ida, wadda ƙa'idar kuwa ita ce customer obsession ba wai competitor obsession ba. Wato masu mayar da hankali kan customers ba wai mayar da hankali kan abokan hamayya ba. Wannan ne yasa Amazon ya fara saukar da farashi, sannan ya ci gaba da inganta saurin isar da kaya da kuma sauƙaƙe siyayya fiye da kowane kamfani. Kafin mu ci gaba, wannan shine shagonmu na Hal Computers. Za ku samu laptop daidai da ajinku. Akwai laptop na ƙasa da 100,000, sannan akwai na 200,000, 500,000 har miliyan 1. Kama daga HP, Lenovo da kuma Dell, Samsung, JioBook da sauransu. Ku dai kawai abin da za ku yi, ku zo ku same mu a Farm Center. Ga lambar wayata, ku kira ko kuma magana ta wasu kafin ku zo. Idan kuna so a yi muku oda ko a ina kuke a faɗin Najeriya, za a tura muku kayan ku su iso cikin aminci da yardan Allah. Don haka ku yi saving lamba ta a duk lokacin da kuka buƙaci laptop. A shekara ta 2005 kamfanin Amazon ya ƙaddamar da Amazon Prime. Wannan wani sabon sabis ne wanda yake ba mutane damar isar da kaya cikin kwana 2, sannan daga baya ya zama one day delivery. Sabis ne na shekara ɗaya. Wannan ya canza yadda mutane ke sayayya a duniya gaba ɗaya. Amazon Prime ya zama ɗaya daga cikin manyan membership programs a tarihin kasuwanci. Sannan bayan shekara ɗaya, a shekara ta 2006, Amazon ya ƙaddamar da Amazon Web Service, wato AWS. Wannan kan ba sayayya ba ne kawai, sayayya ce na cloud computing. Kuma wannan shine ya bayar da riba mafi yawa a tarihin Amazon, saboda hatta manyan kamfanoni da gwamnati suna amfani da AWS, wato Amazon Web Service. Sannan kuma Kindle ya sauya yadda muke karatu. Nan ma bayan shekara ɗaya, wato a shekara ta 2007, Amazon ya ƙirƙiri Kindle. Wannan na'ura ta sauya yadda ake karanta littattafai da kuma yadda ake sayar da littattafai. Mutane yanzu za su iya sauke littattafai kai tsaye, sannan su iya karantawa a na'ura ɗaya, kuma su iya adana shi. To zuwan wannan ya ƙara rura wutar kashe littattafan takarda. Daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2010, Amazon ya ƙaddamar da manya-manyan sabis ɗinsa wanda suka wayi duniya kamar yadda muka lissafo muku su. Kuma a cikin wannan shekaru ne Amazon ya mamayu, ya fara wuce ƙasashe, yana shiga nahiyoyi a duniya. Kuma a wannan shekaru ne Amazon ya fara sayar da kusan komai. Sannan kuma a shekara ta 2010 ne Amazon ya ƙaddamar da AS, wato Amazon Studio. Fim ne na shirye-shiryen Amazon, wato under Digital Entertainment. Tun ranar da aka gina Amazon, wato shekara ta 1995 zuwa shekara ta 2018, kasuwancin Amazon ya tashi daga dala 500,000 Zuwa sama da dala biliyan 230. Daga wannan shekara ne fa aka fara irga Jeff Bezos a cikin ɗaya daga manya-manyan mafiya kuɗi a duniya. Amma tare da wannan nasara da ya samu, tambayoyi sun fara fitowa. Wai wasu suna cewa Amazon taimakon duniya yake yi ko kuma yana mamaye duniya ne domin ya samu iko akan jama'a. Bayan Amazon ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni a duniya, labarin Jeff Bezos bai tsaya ga nasara kaɗai ba. Ya shiga sabon mataki, wato iko, tasiri da kuma suka daga wasu mutane wadda ake iya musu kallon 'yan hasada. A yanzu Amazon ba kawai kamfani ne na sayayya ba kamar yadda ya fara, ya zama ginshiƙi kuma tushe na kasuwar intanet. Tushen manyan sabis na cloud computing, wato AWS, Amazon Web Service, wadda ya mai da ita ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikata a duniya. Amma tare da wannan girma akwai tambayoyi da suka fara fitowa. Wasu na zargin cewa yana mamaye kasuwa ne, wato monopoly concern. Suna zarginsa da matse ƙananan 'yan kasuwa, suna zarginsa da ɗaukan iko mai yawa a intanet da kuma kasuwancin duniya. Masu sukar Jeff Bezos suna ganin cewa zuwan Amazon ya rage damar gasa tsakanin 'yan kasuwa saboda irin price ɗin da yake fitarwa. Sannan kuma wasu sun zo suna zarginsa da cewa yana biyan ƙarancin albashi a wasu wuraren. Amma a gefe guda kuwa masu wannan zarge-zarge sun dawo tamkar abun dariya domin ganin 'yan hasada ake musu kawai. Haka zalika akwai wasu sanatoci 'yan siyasa daga ƙasar Amurka sun fara sukar kamfanin Amazon. A inda suke cewa kamfanin yana amfani da ƙarfin kasuwa fiye da kima, sannan kuma sun zarge shi da kaucewa haraji a wasu lokutan. Amma wasu masana sun ce ba don komai ake ta masa waɗannan zarge-zarge ba sai don tasirin da yake da shi a tattalin arziki na duniya. Domin hatta shugabannin ƙasashe suna magana akan kamfanin Amazon a wasu lokuta. Nan take kuwa Jeff Bezos bai yi wata wata ba, ya fito ya yi martani domin ya kare kamfaninsa, a inda yake cewa:
And so that is what happened. But surely we could see the trend lines. We could see that all kinds of customers were coming and they appreciated that service.
Kamfanin Amazon yana samar da dubbannin ayyuka, sannan kuma yana rage farashin kaya ga talakawa, kuma yana ƙirƙirar sababbin fasahohi da dama. Ya kuma jaddada cewa manufarsu ita ce dogon lokaci, wato long term vision, ba wai riba na gajeren lokaci ba. A gefe guda kuwa, idan muka koma ga rayuwar Jeff Bezos, duk da wannan tarin nasara, Jeff bai tsaya ga iya Amazon kaɗai ba. Ya kafa wani sabon kamfanin sararin samaniya mai suna Blue Origin. Manufarsa shine binciken sararin samaniya domin rage farashin tafiya space, domin mission ɗinsu na ganin cewa ɗan adam ya zauna a wata duniya bayan wannan a zuwa nan gaba. A shekara ta 2021, Elon Musk ya zarce Jeff Bezos a matsayin mutum mafi arziki a duniya. A wannan lokaci Bezos ya fara rage rawar Chief Executive Officer, wato CEO. Ya fara mai da hankali ga sababbin ayyukansa, kuma ya fara shirye-shiryen barin jagorancin kamfanin Amazon. A shekarar ta 2021, Jeff Bezos ya sauka daga matsayin CEO na Amazon, ya miƙa ragamar ga Andy Jassy, wanda shine ya jagoranci AWS tun farko, wato Amazon Web Service, a inda shi kuma Bezos ya koma Executive Chairman, sannan ya ƙara mai da hankali ga Blue Origin, wato wannan kamfanin nasa na sararin samaniya, da kuma Bezos Earth Fund da philanthropy da kuma ayyukan taimako. A yau Amazon ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni a duniya masu tarihi a fasaha. Yana da ma'aikata sama da miliyan 1, sannan kuma shine jagora a e-commerce da kuma cloud computing, wanda ya sa shi ya sauya yadda ake siyayya, ya sauya yadda ake karatu, ya sauya yadda ake amfani da intanet a kasuwanci. Ku tuna fa, daga yaro mai ƙirƙira a gidansa zuwa ɗalibi mai hazaƙa har zuwa wanda ya fara kasuwanci a gareji, Jeff Bezos ya gina ɗaya daga cikin manyan daulolin kasuwanci a tarihin duniya. Amma labarinsa yana da ɓangarori guda biyu: nasara mai ban sha'awa, a gefe guda kuma yana shan suka daga 'yan hasada da masu mai ganin ɗan mamaya. Daga ƙarshe, Amazon da Jeff Bezos suna nuna mana wasu abubuwa. Daga ciki bari in faɗa mana guda ɗaya: duk wani abu mai inganci da tasiri dole ne ya fuskanci ƙalubale da masu sukarsa. Duk wani babban idea da zai iya canza duniya yakan iya farawa daga ƙaramin wuri, kuma har ya zo ya girma ya canza duniya.
Amma dole sai ka kewaye kanka da masana a wannan ɓangare ɗin. Wannan shine ƙarshen labarin Amazon da kuma Jeff Bezos. Ku yi comment da ra'ayoyinku da abin da kuka fahimta, sannan ku gaya mana bidiyon da kuke so nan gaba.